Gidan 'yan bariki, kashi na 18. Dadi kuwa kasa haƙuri ya ganin salon da ta zo mai da shi yau, saboda bata saba yi mishi haka ba. Ya ce, "Dear, ya aka yi ne? Na ga kin wani sauya dressing haka kamar za mu je wurin party." Ya faɗa yana ajiye wayarsa gefe. "Gaskiya kin yi kyau, wanka ya zauna tawan." Wani fari ta da idanu, daɗi ne ya kama ta, ashe iskanci ne su Jidda ke yi mata. Dadi kuwa dariyar da yake riƙewa ce ta ƙwace mai. Ganin za ta fahimta ya ce, "Dear, wani abu na tuno da shi lokacin kina amarya." Murmushi ta cikin jin daɗi ta ce, "Ni dai a bar maganan nan, ta wuce ai." Ya ce, "An gama, matar gwamna. Yanzu me kike so a yi?" Kwantawa ta jikinsa wai ita tana shagwaɓa, kana ta ce, "Ina so ka rabu da ɗaya daga cikin matanka." Dariya ya ce, "Wacce kike so a saka?" Ta ce, "Wacce duk ka ga ta yi ma ba." Wata dariya ya kuma yi, kana ya ce, "Ina zuwa." Takarda ya ɗauko da biro ya rubuta wa Afiya saki ɗaya, kana ya kira ta a waya ta zo falo. Tana zuwa ya bata takardar, ta karɓa tare da dubawa. Maimakon Hajiya Uwani ta ga tashin hankali da damuwa a fuskar Afiya, sai wani shu'umin murmushi ta, kana ta ce, "Kamar ka san abin da na zo na sa ka kenan. Ka hutar da ni, godiya nake." Sannan ta juya za ta fita, Uwani ta ce, "Yanzu sai a koma gidan 'yan bariki a ci gaba da karuwanci." Afiya ta ce, "Sosai kuwa, ko kina da matsala ne da hakan?" Uwani ta ce, "Ai ko uwata kike da kika aurar min miji, ba karuwanci ba, ko mutuwa zaki ba abin da zai dame ni. Yanzu dai ƙaryar bariki ta ƙare." Afiya ta ce, "Ba a yi komai ba, wallahi yanzu ma aka fara. Za ki gani da idanunki yanda ake bariki, don ni ce barikin da kaina, sai kin yi da na sanin abin da kika aikata. Ni ko kaɗan wannan sakin bai tada min hankali ba, idan baki sani ba ruwa kika janyo wa kanki, kuma wallahi sai ya ci ki. Dama duk tsuntsun da ya kira ruwa shi zai ci. Mu je zuwa. Idan ban yi abin da zai kifar da ke ba to ban cika Afiya 'yar gidan 'yan bariki ba." Tana gama faɗar haka ta juya ta fita. Faɗin Lili ta shiga, kwance ta same ta kan kujera tana karatu a wayarta. Lili na ganin ta ta kashe wayar ta tashi zaune ta ce, "Afiya, lafiya ko me yake faruwa ne?" Kuka Afiya ta saka ta runguma Lili ta ce, "Laila, Abban Sultan ya sake ni saki ɗaya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Lili ke faɗa cikin tashin hankali, tana ƙara runguma Afiya. Sun jima a haka sannan Afiya ta janye jikinta ta ce, "Lili, yau zan bar gidan nan, saboda Abban Jamal ya kira ni an gama ginin gidan da na sa a gina mana. An zuba komai, zan zauna can. Shi kuma Abban Sultan zai same ni a gidan. Don wallahi ba zan taɓa rabuwa da shi ba tunda har ga cikinsa a jikina. Dole sai ya mayar da aurenmu ko ta halin ƙaƙa. Sai na koya wa Hajiya Uwa na hankali. Karuwan da take kiran mu da shi sai na gwada mata cewa barikin da muka buga a gidan nan ba komai ba ne. Lili, na san kin fi ƙarfinta. Ina so ki taimaka min mu dasa mata baƙin cikin da sai hawan jini ya zama ajalinta." Lili ta ce, "Insha Allah Afiya, da mu take zancen. Bata san ko aljani yana tsoron shaiɗanin mutum ba, daga yau za a fara. Don Allah ki yi iyayen ki ya mayar da aurenku cikin watan nan kafin a fara zaɓe. Ki dawo gidan nan mu haihu tare." Afiya ta ce, "Insha Allah Lili, na gode sosai. Za mu yi waya da na isa." Lili ta ce, "Allah ya tsare ya kai ki lafiya. Ki yi addu'a kar ki fita haka. Idan kin isa gidan kafin ki shiga ma ki yi addu'a, kana ki shiga da kafar dama. Ina fata an yi sauka a gidan don kawar da shaiɗanu." Afiya ta ce, "E, na saka an yi har sau biyu." Tare suka shiga fat ɗin Afiya ta ɗauki akwati ɗaya ta saka kayanta. Ta ɗauki key ɗin motar Abban Sultan ta fito. Lili ta raka ta ta shiga mota. Sai da ta bar wurin kana Lili ta koma fat ɗinta cike da damuwa. Wanka ta ta shirya cikin wata arniyar rigar bacci. Ta gyara gashin kanta da ya sauko har gadon bayanta. Wasu fitinannun turaruka ta feshe jikinta da su. Ta zura takalmi masu masifar tsini. Abaya ta ɗora a kan rigar sannan ta yi addu'a ta fito zuwa fat ɗin Dadi. Har lokacin suna falo da Uwani na zuba mai kissa, wai ita shagwababbiya. Tana buɗe ƙofar falon shiga ta kai tsaye. Ƙamshin turarenta ne da ke hancin Dadi. Sai da ya lumshe ido ya buɗe yana kallonta. Janya bayar ta tana takowa wurinsa tana rangwaɗa. Ko ina na jikinta rawa yake. Gashi saboda sabon cikin da ke gare ta nonuwanta sun fara ɗorar ruwa, sun wani cicciko. Wani yawu Dadi ya haɗiye ganin yadda ƙirjin nata ke ta girgiza. Uwani ta ce, "Ke munafuka, kilakin banza, fice mun a falon miji." Wani kallo Lili ta watsa mata ta ce, "Kilaki na gida kika baro." Kana ta zauna kan cinyar Dadi ta ɗora hannunsa saman nonuwanta. Ta wani shayaji ta ce, "Ƙaiƙayi suke min."
Nan ma kuma shi ma yana buƙatar ka. Ta nuna tsakanin cinyoyinta tare da tauna leɓe. Wani shakin Daddy ya ji tsikar jikinsa na tashi. Ai kafin ka ce mai zarmalulinsa ta yi wani irin miƙewa lokaci ɗaya. Uwani ta ce, "Kan uba, yanzu a gabana za ku yi lalatar? To wallahi ba ku isa ba." Ta faɗa tana ƙoƙarin janyo Lili. Lili kuwa ta makala Daddy sosai. Uwani tana jan Lili ta kamar za ta biyo ta, ta janye hannunta. Ai kuwa Uwani ta kife a ƙasa tim kamar an sauke buhun dawa. Ta saki wata ƙara saboda azaba. Lili kuwa ƙara shigewa ta jikin Daddy sosai. Tana ta faman shafa shi. Janye ta Daddy ya kana ya kwantar da ita kan kujera. Uwani kuwa tana son tashi amma abu ya gagara. Lili kuwa da gangan take ihu wai ita tana jin daɗi. Don kawai ta ƙunsa wa Uwani baƙin ciki. Daddy kuwa sun lula duniyar daɗi sun manta da ita. Sai da ta fito falo ta samu damar tashi da ƙyar. Tana ɗingisa ƙafa har ta kai part ɗinta. Tana shiga bedroom ɗinta ta haye kan gado ta kwanta. Zuciyarta cike da saƙa miyagun abubuwa, tana yi tana tsaki ita kaɗai. Washe gari da safe dakta ya bawa Farida sallama suka dawo gida. Hajiya Uwani ko bata koma asibitin ba saboda takaicin abin da yayarta ta mata. Ko da suka shigo falon tana kicin. Kin fitowa ta sai da mai aikinta ta kammala haɗa musu break ita da yaranta sannan ta fito. Ko kallon inda umman Farida take bata yi ba. Farida ta ce, "Momi, barka da safiya." "Yauwa barka, ya jikin?" Ta ce, "Alhamdulillah." Uwani ta wuce falon sama. Farida kuwa ta ce, "Umma, ni zan wuce part ɗina, sai an jima." Ummanta ta ce, "Haba Farida, ai kamata yayi mu je tare na samu ko karyawa na yi ko kin san ban ci komai ba fa." Farida ta ce, "Kai Umma, ba fa wurina kika saba karyawa ba, wurin Momi kike zuwa, ki shiga kicin ki haɗo abin da kike son ci mana, amma Allah kar ki biyo ni." Tana gama faɗar haka ta fice falon. Lokacin Hajiya Uwani ta fito saboda tana jin su, dama ta san yayarta da shegen kwaɗayi. Saukowa ta ta shiga kicin ɗin. Sauran abincin break ɗin da ya rage ta zuba wa magani kana ta fito. Za ta koma sama umman Farida ta ce, "Uwani, akwai abin karyawa ne a kicin?" Ta ce, "Ki shiga ki duba, ai na ga gidan ba baƙonki ba ne." Ta wuce abinta. Maimakon ta ji haushi sai ta tashi zuwa kicin ɗin tana faɗin, "Ki gama fushin ki haɗo ni da kuɗaɗe in ƙara gaba. Ke da gani na sai lokacin da Farida ta haihu, mu kwashe dukiya na ɗauke ‘yata mu ƙara gaba." Tana gama kwashe indomin da ke cikin tukunya, ta ɗebo farfesun naman kazar da ya rage, sannan ta ɗauko lemu ta fito. Zama ta yi falon sai da ta ci ta ƙoshi, kana ta haura falon sama wurin Hajiya Uwani. Zama ta yi kan kujera kana ta ce, "Uwani, zan wuce, sai Farida ta haihu zan dawo. Ki haɗo min abin da kika saba, ni zan wuce." Wata dariya Uwani ta yi kana ta ce, "Ai yanzu kin zama Hajiya babba, ba kya buƙatar kuɗaɗe na. Sirikinki ya cika miki jaka da manyan daloli. Saboda haka sai ki tashi zuwa inda za ki je tun dare bai miki ba. Idan ‘yarki ta haihu sai ki dawo ku kwashi dukiya ku ƙara gaba." Dum ƙirjinta ya buga kar dai a ce ta ji abin da ta faɗa a kicin. Uwani kuwa ta aje kofin tin da ke hannunta ta ce, "A sauka lafiya, sai mun ƙara haɗuwa idan da rabon haka." Ta shige bedroom ɗinta tare da saki, don ta san halin yayar ta ta biyo ta za ta yi dole sai ta bata kuɗin. Umman Farida kuwa tashi ta fice falon tare da ɗaukar jakan kuɗin da Sultan ya bata. Motar da Hajiya Uwani ta bata ta shiga, saboda yanzu da ita take yawo tun da ta dawo Nijar. Ki ta yi wa motar tare da barin gidan ta kama hanyar Kaduna. Uwani kuwa sai da ta tabbatar yayarta ta fita. Kana ta sauko falon ƙasa tana kiran 'yar aikin ta Baraka. Da zuwanta ta durƙusa ta ce, "Hajiya, gani." Uwani ta ce, "Kin yi min abin da na saka ki ko yaya?" Baraka ta ce, "Na yi kamar yadda kika ce Hajiya, bara na ɗauko miki kuɗin." Ta bar falon. Bata jima ba ta dawo ɗauke da jaka. Ta ce, "Gashi Hajiya, duba ki gani." Duba jakar Uwani ta yi, dalolin da Sultan ya ba su ne a asibiti. Ta sa 'yar aikin ta Baraka ta kwashe su, ta zuba kuɗaɗen Najeriya ta rufe jakar. A lokacin Umman Farida na falon ta na sama. Kallon Baraka ta yi ta yi murmushi ta ce, "Mu je falon sama." Tana gaba Baraka na bayanta. Bedroom Uwani ta shiga bayan ta adana kuɗin. Ta janyo wata durowa ta ɗauko rafar 200,000 ta bawa Baraka ta ce, "Gashi ki samu na sa kati." Jikin Baraka har tsuma yake, ta karɓi kuɗin tana zuba wa Uwani kirari tare da yin godiya ta fice falon. Farida kuwa tana shiga part ɗinsu bedroom ɗinta ta shiga ta yi wanka. Ta shirya cikin doguwar rigar atamfa ta fito zuwa bedroom ɗin Sultan. Tana murɗa ƙofa ta ji ta buɗe ta shiga ciki. Kwance ta hango shi kan gado ya naɗa jikinsa da bargo. Sai faman bacci yake hankalin shi kwance.
Zama ta yi gefen gadon tana tunanin yadda za ta tashe shi bacci. Wata zuciyar ta ce, "Karki yi haka Farida, idan kika tashe sa kin san me zai miki? Kin dai san halinsa fa." Tashi ta za ta bar ɗakin ta ji muryarsa yana faɗin, "Ke lafiya, me ya kawo ki ɗaki na?" In ina ta fara yi, dama na zo na gaya ma dakta ya bani sallama, sai kuma na ga bacci kake yi. Farida ta faɗa tana son fita ɗakin. Ya ce, "Okay, to sannu." Ya ƙara jan bargo jikinsa, ita kuma ta fita. Bedroom ɗinta ta koma, wayarta ta ɗauko ta danna wa umman ta kira. Bugu ɗaya ta ɗaga. Farida ta ce, "Wallahi umma, akwai matsala babba. Kin ga Sultan ko a jikinsa dawowar da na yi gidan nan fa. San bai ɗauki cikin nan wani abu ba, kamar ba jininsa ba. Don Allah ki yi wani abu a kai. Kin gani ya hana min fita ko ina." Ummanta ta ce, "Kar ki damu Farida. Yanzu zan juya mota zuwa Zuru, na fasa zuwa Kaduna. Zan yi miki duk abin da ya dace." Ta kashe wayar tana ƙoƙarin juyo da kan motar. Wani duhu ne ya mamaye mata idanu. Jikinta ya ɗauki karkarwa, ta kasa taka birkin motar. Sai tafiya take yi, gaba ɗaya motar ta fita daga control ɗinta. Karaf kake ji motar ta yi karo da wata ƙatuwar mota ta ɗauko kaya. Nan da nan jama'a suka taru ana ƙoƙarin fiddo da umman Farida cikin motar, saboda motar ta fara ci da wuta. Ko da suka fito da ita rai ya yi halinsa. Jakarta wani ya ɗauko cikin motar aka duba wayarta. Namban Farida ce aka yi suka kira, har ta katse bata ɗauka ba. Namban Uwani suka gani a ƙasan nambar Farida suka kira. Hajiya Uwani kuwa na kwance kan gado ta ji ƙarar wayarta. Tana dubawa ta ga nambar yayarta ce, ta saki wani murmushi. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke yi. Mun gode.